Su yi ƙoƙari su fito da tasu basirar. Duk da dai ma ta ɓangaren gwamnatin, su mawaƙan gwamnatin yanzu wanda suke tare da gwamnatin, ni tausaya musu ma nake, dan ba ma ta su ake ba, ba a yi musu kara ba. Lokacin da waƙar ta fashe za ka ji ma sunan wani suke kamawa can wanda yake ba da shi aka kafa gwamnatin ba. Ana tunanin su karansu bai kai tsaiko ba, kamar ba za su iya ba, don ba sunan mutum ɗaya da aka kama cewa zai iya zuwa ya tare wannan faɗan. To gaskiya sai nai mamaki, ya kamata a ce an musu kara. Mutanen gwamnati, ku ringa kiran waɗannan mawaƙan naku tunda su ma suna da tasu basirar. Duk Najeriya nake magana a yanzu, inda irin abin da nake magana ne akan waƙa da irin lafazin da nake amfani da shi. Saƙona, ban ga wani mawaƙi da yake irin wannan salon ba. Amma akwai abubuwan da aka fi ni iyawa sosai, irin na ba dai na so na faɗa. Kowa ya riga ya san kowa da irin layinsa. Irin layi na dai na wannan, in zo in waƙa in faɗi maganganu, ba wai cin mutunci ko zagi ba, shi nake magana. To amma in aka samu abu wanda ya saɓa wa haka, to ba mamaki a fi ni iyawa gaskiya. Tunda an raba gari, dole kuma tunda ni mawallafi ne ba zan yi shiru da bakina ba. Tunda na ɗauki ɓangare, to dole in yaƙi ɗaya ɓangaren wanda muke hamayya da su da baiwar da Allah ya mun. To shi sa aka yi wannan waƙoƙi, daga cikinsu ita ce dai ta Falle Ɗaya wadda aka gani ta fi shahara a yanzu. A yanzu dai, a yau da muke wannan maganar, har yanzu ina kansu. Babu wanda ya fito ya ƙalubalanci waƙar da na yi da waƙa, sai dai da wani abubuwan akasin waƙa. Kuma na riga na gaya musu cewa idan suna so su tare wannan waƙar, su hana ta yaɗuwa ko fashewa cikin al'umma, to su yi fito da tasu basirar, domin basira ita take tokare basira. Duk abin da za ka yi ko zagi ko baƙar magana akan an saki waƙar Falle Ɗaya, waƙar Falle Ɗaya ba zai hana ta yin gudu da yaɗuwa ba. Sai to yanayi ne ya sa muka sauka daga muƙami. Kamar yadda aka gani, harka ce ta siyasa. Kowa yana zaɓar ubangida ko kuma a'a layin da yake ganin ya fi masa ya zaɓa, ya bi domin ci gaba da gwagwarmaya. To mu mun zaɓi layin Madugu kamar yadda aka san mu a kai. Wannan shine dalili. Ai ni inda abin da ya fi makanta ma za ka alaƙanta ni da shi a wannan tsarin.
Ya kake kallon alaƙar idan an haɗu tsakanin Kwankwaso, Atiku da Peter Obi?
To shi kenan kawai, mai girma shugaban ƙasa Tinubu, in dai so yake Najeriya ta zauna lafiya, kawai ya sauka, ya ɗaga hannunsa, ya saranda, ya ba da mulkin nan, saboda waɗannan zakunan da aka haɗa, to ba mu ga ta inda za a ce wai kuma Tinubu ya ƙara zarcewa ba. Daman dai 'yan ƙasa sun ƙosa.